Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Muna amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar birnin Maiduguri cewa mun buɗe sabon ofis a nan Baga Road opposite Taj Bank. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru, shi ma mun sake buɗe shi. Sannan mun samar muku da ofis a birnin Kwatano na ƙasar Benin. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Injamena, inda shi ma muka sake buɗe shi. Muna nan muna ci gaba da ayyuka a waɗannan sabbin ofisoshin da muka lissafa. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Shirin matar mijinta a satin da ya gabata.
Wannan da Allah, ko ka san wannan mutumin a wannan gidan?
To, ni dai ɗan layin nan ne kuma ga gidanmu, amma wannan fuskar ban taɓa ganin ta ba nan area.
Duk irin abin da Allah ya jarrabu bawa da shi, to kamata ya rungumi kaddara. Babu wanda ya wuce jarabtar da Allah zai mishi.
Umar Faruk, ina ka tafi ka bar ni tsawon wannan lokacin?
Yarka ta samu cutar ƙwaƙwalwa wanda ake kira psychoaffective disorder, wanda ya haifar mata da cutar mantuwa. Zan haɗa ka da wani ƙwararren likita, abokina ne kuma mutumin kirki ne, ba shi da matsala. Insha Allahu zai ba ta kulawa sosai.
Ke da gidan uban waye ana miki magana har da wani mummunan kallo da tsaki?
Ni ba 'yar uban kowa bace ba, amma wacce ta san mutuncin kanta ce kuma take kare mutuncin kanta.
Idan aka bar labari irin wannan ba zan yadda ba. Yaudara ce ko kuma wani abu ne yake shirin faruwa?
Dan saurayi ya yaudari budurwa wannan ba sabon abu ba ne, kuma ba shine abin mamakin ba. Abin mamakin shine yadda dukkanin yadda mutanen da kuke cewa kun san sa tare da shi suke cewa ba su san shi ba.
Idan kwanan ki ya ƙare, tabbas za ki mutu. To amma ba daidai ba ne ki ba wa wasu dama su lalata miki rayuwa har su zo su saki kina wannan hauka. Na ganin wannan ba ki wa kanki adalci ba.
Na tsani kalamai masu daɗi. Faruk?
Faruk? Kin san abin da ka mun ka kyauta?
Lafiyanki kuwa?
Dan Allah ku yi haƙuri, ba ta jin daɗi ne.
Allah ya sauke. Mu tafi.
Yanzu ba za ki daina irin wannan tunanin ba, Safiya?
Ina so na daina. Zuciyata ce take fusgata a haka.
Allah ya yaye miki, kin ji?
Matar mijinta ce jure dafin wuya.
Allah ya yaye miki.
Mai santare nufin buwaye za ya sha wuya.
Matar mijinta ce jure dafin wuya. Mai santare nufin buwaye za ya sha wuya.
Yawwa Alhaji, jikin nasa ai yayi sauƙi sosai. Amma dai ya kamata a ɗan dinga kiyaye wasu 'yan dokoki, kamar zai rage cin abu wanda ya danganci gishiri, saboda shi ma abu ne wanda zai iya bashi matsala gaskiya da lafiyarsa. Sannan kuma it better a ce ya ɗan dinga ɗan fita motsa jiki, ko da a ce da safe ne idan ya tashi ko ba yawa ne, saboda shi ma hakan zai taimaka masa gurin garkuwar jikinsa insha Allahu rabbi.
Ba matsala. Ba matsala. Mun gode ƙwarai.
Alright sir.
Yanzu I will clear the bill.
Okay.
Kai kuma sai ka turo min da account number ka don samun abin shan ruwa.
A Alhaji, ka bar shi kawai, baya cikin epic ɗin.
Dokta, ai ba tambaya ta kai ba. Eh?
Alright, to shikenan.
Ai baka tambaye ni ba.
To na gode Alhaji.
Yawwa, madalla.
Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Kuma insha Allah zan turo a kwasan muku kayan ku.
Okay. To madalla.
Okay.
Har ta mamayo ta zama kamar ruwa a kwaɓa, ba a raba su gaskiya.
I know you are the only person who can deal with him. That is why I came to you directly. Guru. Guru Maharaj.
They have already registered the SIM, the MTN SIM, at MTN office at Boma Road on August 7th.
But who registered the line?
Abba Inuwa.
Abba Inuwa. If that is his real name, that means Umar Farouk is a fake name.
Yes. Seriously, fake name. Na nuna maka address ɗin shi.
Okay. Let me check the address. Let me check the address.
Okay.
Then I will get back to you. That is okay, bro. Thank you very much.
You are highly welcome.
Let me just go and press. I'll get back to you.
Enjoy your day, bro.
Thank you.
One love.
I'll get back to you. Thank you.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna A bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na.
To.
Tunda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunanmu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Ina so in baki labari akan tarihin taurari. Duk taurarin da yake gani, Allah ya halicce su ne da ƙarfin ikonsa. Sannan mafi yawancin taurarin da ke gani suna da muhimmanci kuma sun ninka ainihin wannan rayuwar da muke ciki so miliyoyin adadi. Amma rayuwar da muke ciki yanzu ta fi su muhimmanci da kima da daraja. Kin san menene dalili? Saboda a cikin wannan duniyar akwai ɗan adam wanda a cikin jinsinsa ne aka samu kyakkyawar halitta mai suna Safiya Habib. Ke kenan.
Wai me yasa baka gajiya da yabona?
Ai ba zan gaji da yabanki ba. Ai yabanki shine yake ƙara min lafiya na farko kenan. Yake ƙara min kwanciyar hankali, yake ƙara min natsuwa idan ina yabanki. Kin ga ko ya za in daina yabanki? Ai ba zan daina ba.
Ka san wani abu, baby? Sunan Umar Faruk suna ne mai raba tsakanin gaskiya da ƙarya.
Gaskiya ne.
Ka raba ni da ƙarya, ka haɗa ni da gaskiya. A zahirin gaskiya ina tare da kai ina samun farin ciki da kwanciyar hankali. Wanda ko da a cikin gidanmu ne ba na samun wani kwanciyar hankali. Don Allah, kada ka ci amanata.
Kar ki damu. Ba zan taɓa cin amanar ki ba. Insha Allah.
Don Allah kar ka ci amanata.
Ga wannan alƙawarin. Albishirin da ne miki ne.
Safiya, kullum nasihar da nake miki, shi ɗan adam da kike gani a rayuwa, duk abin da ya same shi, ya yi tawakkali, ya san cewa ƙaddararsa ce ta zo mai a haka.
Assalamu alaikum.
Same ki. Amin wa alaikum salam. Aisha.
Mai ina wuni?
Lafiya lau. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Kin zo lafiya?
Lafiya lau.
Wanda da Allah ya kawo min ki Aisha. Mutuniyarki ga ta nan ƙawarki. Dan Allah dan Annabi ki mata nasiha. Aisha ba ta da aiki, kullum sai kunci, sai ɓacin rai, sai fushi, sai kuka, ga rashin cin abinci.
To,
Tunda Allah ya kawo ki, wataƙila ke in kin faɗa mata za ta ji. Ki mata nasiha don Allah.
Insha Allah Umma, ba matsala.
Ni zan shiga ciki, zan bar ku ku hirar ku ko?
To shi kenan Umma.
Na shiga ciki.
Ƙawata.
Ya aka yi?
Wallahi normal, kin zo lafiya.
Lafiya ƙalau, ya jikin?
A da sauƙi.
Amma Safiya, me yake hana ki cin abinci da wannan koke-koken da kike duk na menene?
Aisha, idan kina so in ci gaba da sauraron ki, to kada ki tilasta min akan abin da na ce a'a.
Ko da ba akan gaskiya kike ba? Safiya, a duniyan nan mata nawa aka yaudara? A cikin ƙawayenmu ma guda nawa aka yaudara? Wannan abun ba sabon abu ba ne ba, abin da kike yi shine sabon abu. Hankalinki bai kwanta ba, na mahaifiyarki bai kwanta ba, ni ma nawa bai kwanta ba. Komai haƙuri fa ake yi da shi.
Aisha, kin san ko ya nake da Faruk?
Shi ya sa a baya na yi miki uzuri, amma yanzu abin ya wuce gona da iri. Ki yi haƙuri idan abin ya ɓata miki rai.
Biki ɓata min rai ba. Kawai dai ina tuna Umar Faruk.
Ba komai. Amma ki sani ina dab da gano miki waye shi da kuma dalilin da ya kawo shi wurinki.
Na samu cikakken adireshinsa da inda za a same shi. Daga nan zuwa gobe da safe zan je. Na tabbatar miki da cewa in dai na je na same shi, to daidai yake da na samo saurayin ƙawarki da inda yake. Wannan ba matsala ba ce.
Gaskiya na ji daɗin wannan maganar. Yaushe zai je ya same shi? Ya taimaka ya je ya same shi gobe.
Tun da wannan abin ya faru, ban taɓa zuwa na kwanta bacci ba tare da na yi tunanin yadda zan magance miki wannan matsalar ba. Don na san yadda kike son Umar Faruk.
Amma ki san wani abu Aisha? Har yanzu ina ji a jikina Umar Faruk ba zai yaudare ni ba.
Har yanzu idanuwanki a makance suke kenan.
Ba za ki fahimce ni ba, na sani.
Na daɗe da sanin cewa kina yi wa Umar Faruk mahaukacin so. Shi ya sa ma ba zan yi mamaki ba don kin yi hauka a kansa. Yanzu dai me za ki bani tukuici akan wannan abin da nake miki?
To Aisha, me kike so?
Kawai so nake ki ci abinci.
To, zan ci.
Tashi kenan.
Sannu. In Allah ya yarda komai zai warware, komai zai zo da sauƙi.
Ka samu ka ci abincin Muhsin, ka ji ko?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka samu koyaya ka ɗan sa wani abu a cikinka.
Ko yaya ne sai ka sha magani.
Malam, lafiya na ganka a ƙofar gidanmu?
Ba lafiya ba tun wacce ranar da muka rabu da ke. Yanzu ma da ƙyar na nemi wannan ƙawar taki ta bani adres ɗinki.
Ok, yanzu biyo ni kai ka ci min mutunci kenan?
A'a. Ai na faɗa miki tun wacce ranar. Ina son ki. Soyayya ta gaskiya wacce ban taɓa jin irin ta a raina ba. Kuma na mai tabbatar miki idan kika amince da soyayyata, kin huta da dukkanin wata matsala. Domin mahaifina shine Alhaji Ibrahim Ƙarfi, shugaban rukunan kamfanonuwa na AK Ventures. Kuma ni kaɗai ne ɗansa namiji, yayuna duka mata ne.
Allah sarki. Ni kuma kaga mahaifina ba kowan kowa ba ne ba. Face talaka wanda yake nema a wajen Allah. Ba kamar kai ba da kake tunƙaho da dukiya ba. A zahiri duk macen da ta san kanta bai kamata a ce ka zamo miji a wajenta ba. Don haka ba na son ka, baka dace da ni ba.
Tsayo. Zuciyar da so ta karɓa har ta mamayo, ta zama kamar ruwa a
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
kwaɓa, ba a raba su gaskiya.
Hajiya, ina wuni?
Ina wuni Abba, ya aiki?
Na gajiya. Lafiya alhamdulillah. Alhaji, barka da Na'am, na gajiya.
Abba, lafiya.
A ga waɗannan kuɗin manaja ya ce.
Kai wa Sabiu ya sa su a account.
To. Sannu Musin.
Yawwa.
Kai sauri ka kai masa.
To Alhaji. Sai an jima.
Musin,
Na'am.
kai kaɗai ne ɗana wanda yake cikin birnin zuciyata kuma nake gani raina ya haske. Me yasa ka takura kanka kuma kake matsawa kanka akan wata ƴar ƙaramar soyayya da kake wa wata yarinya, wanda wannan al'amarin ni kaina yana sani a cikin wani yanayi? Ya kamata ka nutsu, ka dawo hankalinka don ko ni ma raina ya fari. Ina so ka sani, Musin, a shirye nake don faranta maka ta kowace hanya, musamman abin da ya shafi tafiye-tafiye wanda watakila buƙatar ka ka fita ka ga duniya, ka shaƙata, ka ji daɗin rayuwarka. Musamman in ka tafi yankin Asia, Shanghai da duk irin inda kake so ka gani, a shirye nake da in tura ka, Musin. So ina so kwanta da hankalinka.
Daddy, kai haƙuri da ɓata maka lokaci da nake yi. Ni ma ba a san raina ba ne.
Alhamdulillah.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan lamuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwancin shi ya koma baya. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, mutane sun sani. Sannan yanda aiki na ke, kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yamma a jikinka ya kwashe ta, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada kwata-kwata insha Allah. Da ke sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka nan take, kuma za ka samu waraka insha Allah. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, daidai masallacin Juma'a Sabo, wajen tsohon wurin zamana. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne, ka je tudurwa sai ka wace masallacin Juma'a, inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa wajen da ka tambaya da Malam Tasi'u Dan Gado, za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai police station ta Rimin Keɓe, sun zo nan su kira lambar mu kamar haka: Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo ka tambaya da Malam Tasu za a gwada ma inda muke insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba gwani ɗan gado.
Masha Allah Aisha, har za ki tafi gida?
Yi wallahi Umma zan wuce. Na ga magariba ta fara kawo kai ne ka a neme ni.
Allah sarki, sannu da ƙoƙari. Mun gode, Allah saka miki da alkhairi.
Amin Umma.
Wallahi kin yi ƙoƙari, na ji daɗin wannan ziyarar taki. Tunda na ga gashi har kin sa mutuniyar ki ta ci abinci.
Insha Allah za ta ci gaba ma da cin abincin. To.
Na gode sosai, Ubangiji Allah ya bar zumunci.
Amin, amin.
Aisha, na ce don Allah ko za ki rinƙa kawo mana ziyara cikin gidan nan kullum, saboda na ga aminiyarki tana samu ta ci abinci kuma ta fi samun nutsuwa da ke fiye da mu.
Allah sarki. Insha Allah zan ringa zuwa, amma Umma ina son ki kira Hajiyar mu ki gaya mata sai ta faɗa wa Alhaji.
Ba matsala Aisha, wallahi in dai wannan ne zan gaya wa Hajiyar. Amma mun gode sosai, Allah ya miki albarka.
Amin amin Umma.
A ce ina gaida Hajiya.
Amin mhm, za su ji sai da safe.
A gaida gida. Yau sai da safe.
Kina ji ba?
Me za a baki?
A kebul nake so na iPhone.
Lala in ka bata ka bamu Type C mai kyau original, ka gani?
To shi ke.
Nawa?
15.
Habibi.
Habibi.
Ba ka kallon 'yan mata kai?
Ina kallon su mana. Amma har yanzu ban ga wadda ta kai ki kyau ba. Ballantana kuma wacce ta fi ki kyau.
A gaskiyar magana, idan za a saka mata masu kyau, to ba za a saka Safiya Habib ba. Kawai dai ka ɗauko wata magana.
Lala bari in tambaye ki. Ki iya tunaninki menene kyau?
Kyau wani abu ne wanda yake tsararre, dirarre, shiryayye, wanda duk wanda mutum ya kalle shi zai burge shi. Ko kuma mutum ko dabba ko dai wani abu dai mai kyau.
Duk hasashen mutane a wuri ɗaya suka tafi. Wasu suna ganin cewa fari shine kyau, wasu kuma sun tsaya akan baki. Amma abin da ya fi kwanta maka a rai, na tabbatar miki da cewa shine mai kyau, kuma shine abin da mutum ya fi kwanciyar hankali da shi.
In dai batun magana ne ba za a ƙura Habibi na ba. Habibi, ya kamata mu je ka gaida baba.
Na'am. Da Allah da gaske ke?
Na taɓa maka ƙarya?
Matar miji da shi alaka ce marar biyu. Ya za a tarwatse jinin rodi da ya tsayo. Dan zuciyar da so ta karɓa har ta mamayo. Ta zama kamar ruwa a kwaɓa ba a raba su gaskiya.
Ya aka yi?
Lafiya lau.
Dare ya yi na zaton kin yi bacci, ashe kina nan a zaune idanunki biyu?
Yanzu dai nake shirin kwanta.
Ki haƙuri ki share hawayenki, ki kwanta ki yi bacci.
Insha Allah.
Ba na son kukan nan da kike yawan yi. Ki kwantar da hankalinki.
In Allah ya yarda Umma na daina.
Ko za mu tafi ɗakina ki je ki kwanta a can?
A'a. Umma nan ɗin ma yayi. Zan kwanta.
Shi kenan. Sai da safe.
Sai da safe Umma.
Allah ya kai mu.
Ah, doctor.
Ah, barka dai.
Ai kai nake ta nema, doctor.
Gani ai, lafiya alhamdulillah, wallahi alhamdulillah.
Muna lafiya? Ya aikin? Masha Allah, ga wannan receipt ɗin. Na je na biya kuɗin.
Alright. Okay, an biya kenan.
Eh, an biya.
To masha Allah.
Wallahi an biya.
Sannan akwai wannan patient ɗin.
Na'am.
Za mu ƙara mata tsawon kwana 3 domin har yanzu tana buƙatar kulawar mu.
To.
Na tunanin gaskiya za mu ƙara mata kwana 3.
Eh, doctor, ai babu wani abu. Aiki naku ne. Ko ba haka ba? Kulawa tana wajen ku. Duk abin da kuka ga ya dace shi za ku yi.
Na'am.
Mu ba mu da ta cewa. Mu dai burinmu Allah ya bata lafiya.
Haka ne, amin amin.
Yawwa.
Amin amin. Na gode.
Yawwa.
To shikenan.
Ah, zan iya zuwa in ganta?
Ah, why not? Me zai hana? Bismillah.
Yawwa to, na gode. Na gode.
Alright, ba matsala. Okay.
Madalla. Sanajiya,
Sannu bawan Allah. Sannu da sauƙi.
ya jikin?
Gaskiya bawan Allah na gode sosai. Allah saka maka da alheri. Wannan uban ɗawainiya haka. Na gode.
Gaskiya babu abin da za mu ce maka sai dai godiya da irin wannan taimakon da kuke yi.
Babu komai, ai wannan al'amari na rayuwar duniya yi wa kai ne. In mutum yana da hali, yana da arziki Allah ya hore mai, to yana da kyau ya taimakawa wanda ba shi da shi. Eh, ai babu komai, yi wa kai ne. Eh, yi wa kai ne.
Ai bawan Allah, in ba don kai ba, gaba ɗaya dangina da dangin maigida na marigayi, kakaf ɗinmu babu mai hali, babu mai arzikin da zai iya ɗaukar miliyan 3 ya biya min wannan aiki da aka yi min a asibitin nan. Gaskiya ka yi min babban taimakon wanda ba zan taɓa mantawa ba a rayuwata. Na gode sosai. Allah saka maka da alheri bawan Allah.
Amin, amin,
Allah ya saka maka da gidan aljanna.
amin,
Allah ya rayuwa rayuwarka albarka.
amin, amin,
Allah ya yi wa kasuwancinka albarka. Allah ya yi wa zuri'arka albarka.
amin,
Allah ya yi wa rayuwarka albarka.
amin. Hello? Yawwa, eh, ina jin ka. To.
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'an nan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'an nan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire.
Da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Sarki wahidin ka raba mu da 'ya'yan hasada. Allah masani na wahidin ya mai duka sarkin duniya. Kai ne kai ya kogin Legas. Malam lafiya dai ko?
Da Allah wani mutum nake tambaya.
Wa kenan?
Abba Inuwa.
Kai yanzu dan Allah dan Annabi babu wani karanta ba sirrintawa. Abba Ino kai tsaye mai gidan nan fa kenan.
Mai gidan nan dai sunansa Abba Inuwa, shi nake nema.
Da baka san shi ba ma ka zo neman sa kenan.
Tsaya, tsaya, tsaya. Gashi.
La mai gida ne wallahi. To baya nan.
To da Allah ɗan yi min magana. Kamar ya baya nan.
Baya nan.
A ka je dai ka duba gani.
Na gaya maka ya dan fita rakiya zai dan raka bako nan baya.
Shikenan, ban nan ba wayarsa sai mu magana da shi.
A baya bai bani umarni ba. Malam kaga in dai kai ba barawon kaji ba ne ka gaya min gaskiya. Ka san mai gadi da kiwo. Kar ka zo kwashe min kaji a layi. Dan Allah dan Annabi ka taimaka dan na ga hadda abin dauri ka zo.
Shikenan. Na zo ganin sa ne kuma tunda
Baya nan in za ka zauna ka jira shi ka jira shi.
da Allah ba zan zauna in jira ba.
In ba za ka jira shi ba kama gaban ka.
Zan kama gaban nawa.
To sauka lafiya.
Dama ai yanzu duniya ta lalace.
Da Allah da Allah dan Annabi a daina kama mana kaji dan na ga hadda abin dauri ka zo.
To na ji.
To
Ba a mugun sarki ai sai mugun bafade da.
eh dama haka kuke faɗa.
Eh mana. A haka za a ƙare. A gadi ba.
Eh a karɓar kuɗi ba.
Wato mutane da dama suna fama da cututtuka da suka jiɓanci ƙwaƙwalwa amma ba su sani ba. Misali kamar akwai irin su depression da anxiety. Duk cututtuka ne da suka danganci ƙwaƙwalwa, amma sau tari sai a dinga cewa a'a ba cututtuka ba ne, a'a haka halayensu yake.
A'a, Safiya. Auke dama tuntuni kina nan?
Ina ɗan shishshiryawa ne.
To ai ana can ana zaman jiran ki kin yi baƙo.
Baƙo kuma?
Ƙwarai da gaske, sai ki maza ki fito.
Akwai abubuwa kaman da suka jiɓanci roƙo, yawan fushi, lalaci, ƙazanta da dai makamantansu wanda in da a ce za a samu su ga likita. In Allah ya yarda wannan abu zai zamanto ya daina damun mutum.
To.
Sannu, ina wuni? Ina gajiya.
Lafiya gida. Ta ce ga ta nan zuwa.
Ah, barka dai.
Yawa, barka dai.
Dala ina ɗan son magana da kai.
To, lafiya dai?
Eh, lafiya kenan, lafiya kusan lafiya dai za a ce.
To, masha Allah.
Dama da Allah wannan lambar wayar nake tambaya ko ka san ta?
A ina ka same ta?
Eh, akwai ɗan abin da yake ɗan faruwa ne. Ina ɗan bincike ne akan ita lamba. In tabbatar da cewa ita ɗin wannan lambar wayar ka ce?
Wane ne kai?
Kafin mu zo nan. In fara dai tabbatar da cewar wanda nake nema dai ɗin shi ne.
Ka gaya min wane ne kai. In ba haka ba, ba zan sake sauraron ka.
Ba damuwa, sunana Muttaka, inkiya kuma Zakiru na ma'aiki.
Yawa, kuma ina neman wani mutum ne, ka gane wannan. To shi wannan shi ne yake amfani da wannan layin naka. Shi ne nake so ka ɗan yi, muke ɗan bibiya mu gano abin da yake faruwa. To kuma akwai wani abu da ya yi mana shi ƙullalle, shi ne na to kaga dole in za a abu sai ka bi shi mataki mataki daga nan matakin zuwa nan matakin. Shi ne. Ok to.
Amma abin akwai mamaki. Wato mutane duk suna tare da irin wannan larurar amma ba su sani ba.
Matar mijinta ce jure dafin wuya, mai santare nufin buwaye.
Umar Faruk? Me kaka gidanmu?